Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada wa Prime Minister Birtaniya Boris Johnson aniyarsa ta sauka daga kan karagar mulki a shekarar 2023 bayan manyan zaɓuɓɓukan ƙasar nan. Buhari ya shaida ministan haka ne, Prime Minister haka ne a yayin wata ganawar diplomasiya da suka yi a wajen taron ƙasashen renon Ingila a ƙasar Rwanda. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar a ranar Alhamis ta ce Boris Johnson ne ya tambayi Buhari ko zai sake tsayawa takara, watakila don bai san yadda tsarin Najeriya yake ba, amma sai Buharin ya shaida masa cewa ni in yi tazarce, a'a, ko wanda ya yi ƙoƙarin zarcewa ma ai bai ƙare ƙalau ba. To nan kuma kotun kolin ƙasar nan ta yi watsi da ƙarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da babban lauyan gwamnati suka shigar, suna buƙatar fashin baƙi a kan sashi na 84 na dokar zaɓe ta shekarar 2022 da aka yi wa gyaran fuska. Sashin dai ya haramta wa duk wani mai riƙe da mukamin siyasa da aka naɗa a dukkanin matakai ya kaɗa ƙuri'a a zaɓen fitar da gwani na duk wata jam'iyya. Alƙalan kotun su bakwai da suka yi zama a ranar Juma'an nan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Dattijo, dukkaninsu sun amince da cewa ƙarar yunƙurin wahalar da kotu ne kawai. A hukuncin da mai shari'a Akome Agi ya karanto, kotun kolin ta ce ba zai yi shugaba Buhari ya nemi a goge sashi na 84 na dokar zaɓe ta shekarar 2022 ba bayan da a baya ya aminta da shi. Shugaban ƙasar ba shi da ikon buƙatar majalisa ta tursasa ta sauya wani abu a dokar da a baya ya ba da haɗin kai ya kuma aminta da ita, a cewarsa. Ƙarar dai ta biyo bayan hukuncin wata kotu a birnin Umuahia na jihar Abia wacce ta soke sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 na dokar na ƙaramin sashi na 122. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya danganta hare-haren da ake kaiwa majami'un ƙasar nan waɗanda ke haifar da rasa rayukan jama'a da siyasa domin haifar da rikicin addini a tsakanin al'ummar Najeriya. Kalaman shugaban na zuwa ne bayan da 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai ƙazamin hari a majami'ar Katolika da ke garin O na jihar Ondo, inda suka kashe mutane 40 tare da jikkata akalla 50 a ranar 5 ga watan nan. A ƙarshen makon da ya gabata kuma wasu 'yan bindiga suka kai hari majami'u da ke kudancin jihar Kaduna, inda suka kashe mutane akalla uku tare kuma da kwashe wasu 33 domin yin garkuwa da su. Buhari ya ce babu tantama harin na Owo da kuma wanda aka kai a Kaduna a ƙarshen makon da ya gabata wani yunkuri ne da wasu miyagun mutane ke yi wajen ganin sun tsindima ƙasar nan cikin rikicin addini, kuma babu tantama suna da nasaba da siyasa wajen ganin ƙasar nan ta wargaje. Shugaban, wanda ya bayyana maharan a matsayin matsorata kuma miyagu masu ɗauke da makamai domin halaka mata da yara a wuraren ibada, ya ce ba za su ba su damar cimma burinsu ba. Buhari ya ce Najeriya ba za ta ba da kai bori ya hau ga waɗannan mutane wajen raba kawunan jama'ar ta ba ta kowace hanya. To nan ma wasu 'yan bindiga da ba a tantance ko su wane ne ba sun sake datse kan wato sun sace datsa kan wani dan majalisar dokokin jihar Anambra da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Bayanai dai sun yi nuni da cewa an tsinci gawar Nelson Achukwu mai larura na ƙasa, wato mai larura na ƙasa bayan da wato mai larurar nakasa, bayan da wasu danginsa su suka biya kuɗin fansa akalla ta naira miliyan 15. Rundunar 'yan sandan jihar ta Anambra ta tabbatar da faruwar lamarin a wata hira da ta yi da Muryar Amurka. CSP Geoffrey Ogbonnaya shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar, kuma ya ce rundunar 'yan sandan jihar Anambra a tsaye take a yayin da ta samu wannan labari. Haka kuma tana gudanar da wani sintiri na haɗin gwiwa tare da sauran jami'an tsaro domin ganin an kama waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Wannan dai shine karo na huɗu da 'yan bindiga suke cire kan 'yan siyasa ko jami'an tsaro a jihar ta Anambra. Masu sharhi akan harkokin tsaro na ci gaba da bayyana shakku game da batun tsaro a ƙasar nan. To yanzu muna kan batun na tsaro, inda rundunar 'yan sandan jihar Bauchi Ta tabbatar da tsintar wani yaro da aka kwakulewa idanu a unguwar Dutsen Jira da ke garin Bauchi. Wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Juma'an nan ta ce da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Alhamis ne aka ankarar da jami'an tsaro cewa an tsinci Uzairu Salisu mai shekaru 16 kwance a cikin jini, wasu da kawo yanzu ba a san ko su wane ne ba suka kwakule masa ido. A cewar matashin, wani mutum da ya kira da Ibrahim Rafin Zurfi ne ya neme shi da ya zo ya mishi aiki a gonarsa, to amma bayan sun isa sai ya shaƙe shi da waya ya kuma kwakule masa idanu. Yanzu haka dai rundunar ta ce matashin na jiya a asibitin koyarwa na Tafawa Balewa da ke Bauchi. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Bauchin CP Umar Mamman Sanda ya ce suna gudanar da bincike akan wannan lamari da kuma sha alwashin kamawa tare da hukunta mutanen da suka yi wannan mummunar aika-aika. A nan ma rahotanni daga jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya na cewa an yi garkuwa da shugaban jami'an 'yan sanda na ƙaramar hukumar Nasarawan Eggon. Rahotanni sun ce CSP Haruna Abdulmalik na sintiri ne a ranar Laraba da daddare a tsakanin Eggon da Akwanga a sa'ilin da 'yan bindiga suka fara harbi ba ji ba gani kafin su yi awon gaba da shi. Wata majiya ta ce DPO ya samu labarin cewa 'yan bindiga na hari a ƙaramar hukumar Nasarawan Eggon, kuma a yayin da yake ƙoƙarin kai ɗauki ne 'yan bindigar suka sace shi. Al'ummar yankin dai sun bayyana cewa CSP Haruna Abdulmalik, wato sun bayyana shi a matsayin jajirtaccen ɗan sanda da ke taka rawa wurin tabbatar da tsaro a Nasarawan Eggon. A nan ma bayan shafe kwanaki 12 a hannun masu garkuwa da mutane, an saki 'yan kasuwar waya da aka sace a yayin da suke dawowa daga ɗaurin aure a jihar Sokoto. 'Yan kasuwar wayar su 29 da aka sace su sun isa Bebeji Plaza da ke jihar Zamfara da sanyin safiyar Juma'an nan a cikin murna da hawaye daga 'yan uwa da abokan arziki. A ranar Alhamis ne dai aka saki 'yan kasuwar bayan da aka biya kuɗin fansar da ba a bayyana adadinsu ba. A zantarwarsa da manema labarai bayan isar 'yan kasuwar da aka kuɓutar, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar sadarwa ta jihar Zamfara Kabiru Garba ya bayyana godiyarsa ga Allah da sako abokan sana'ar tasa da 'yan uwa da abokan arzikinsu. Sa'annan ya sake bayyana godiya ga dukkanin waɗanda suka bayar da gudunmowa ta ko ta wace hanya wajen sako mutanen da aka sace.
Wallahi mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan nasara da ya ba mu. ‘Ya'yanmu, ƙannenmu, yaranmu sun shiga cikin wannan ibtila'i. Ƙarshe da mu da su gaba ɗaya Allah ya ba mu ikon cin nasara ta canye wannan jarabawa ta wannan ibtila'i. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Yaran nan namu tun wata Asabar ta wuce can, yau kusan dai kwana 13 kenan a hannun wa'annan miyagu, sai jiya da magariba Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su 'yancin kansu. Ina kira ga wa'annan yara namu da su ɗauka wannan jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masu jarabawa ce da annabawan shi ya kawo ma jarabawa iri daban-daban. Sauran al'umma kuma mu ci gaba da addu'a da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan jarabawa da kuma nasarar da ya kawo. Daga ƙarshe ina kira ga al'umma da mu gano cewa wannan jarabawa da wa'annan bayan Allah suka shiga, kowa na iya shigarta, dan kuma gudunmuwa mun same ta ga kowa.
Nan kuma an buƙaci 'yan jarida da su ba da gudunmowa wajen samun nasarar zaɓuɓɓuka masu zuwa. Kwamishinan yaɗa labarai na Kano Malam Muhammad Garba, wanda ya wakilci Gwamna Ganduje a taron ba da horo ga 'yan jaridu 29 da ke aiki a fadar gwamnatin jihar Kano. Muhammad Garba ya ce za a ci gaba da shirya makamantan wannan tarurruka akai-akai. A yayin taron an koya wa 'yan jaridun dabarun tace sauti da hoto da kuma ɗaukar hoton a zamanance. Sa'annan aka rarraba musu kyautar kayayyakin aiki da suka hada da ƙananan na'urorin kwamfuta da na naɗar sauti da fitilar haskawa domin ɗaukar hoton bidiyo da kyamara da ƙafar ɗaukata da kuma shaidar samun horon.
Shi aikin jarida aiki ne da yake canja da yanayi. Kuma idan aka duba yadda ake gudanar da ayyukan jarida a can can baya, aka yi la'akari da yanayin da ake ciki yanzu, to ya kamata a duba canjin da aka samu. Shi kansa kayayyakin aiki da ake amfani da shi a kafafen yaɗa labarai wanda aka yi kusan shekaru da dama, Shekara 10, 5, kai har ma kusan shekara 1 da suka shige, a kowane lokaci in yanayi ya zo aikin jarida canja aiki. Saboda haka ya kamata a ce a kowane lokaci in aka samu irin wannan canji, ya kamata a taimaka 'yan jarida wajen siyo kayayyaki na zamani wanda zai ci gaba da taimaka muku wajen gudanar da aiki kamar yadda yanayi ya canja.
Hakika muna matuƙar godiya ga shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma wato shi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, ba da wannan wato abu da aka yi mana, wanda an zaburar da mu ne wajen mu yi ayyukanmu yadda ya kamata. Ina kuma ƙara godiya ga shugabanninmu na 'yan jarida na nan wato Government House, duba da cewa yadda ake kula da mu da kuma ba mu dukkan wani gudunmawa da ya kamata.
To nan ma hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan ta bayyana cewa ta kama fataken ƙwaya su 1,887 a jihar Kano tare da gurfanar da mutum 185 gaban kuliya, inda aka yankewa 76 daga cikinsu hukunci. Kwamandan shiyar Kano na hukumar ta NDLEA, Abubakar Idris Ahmad, shine ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai, inda ya ce daga watan Yulin bara zuwa watan Yunin da muke ciki, NDLEA ta yi nasarar ƙwace fiye da kilogram 12 na nau'ukan miyagun ƙwayoyi daban-daban da suka hada da fiye da kilo 9 na tabar wiwi da kusan kilo 4 na nau'ukan hodar da ake shaƙa da suka hada da gwana da koken da sauransu. Ya kuma ƙara da cewar sun tsugunar tare da raba 'yan ƙwaya 59 mazansu da matansu da mummunar ɗabi'ar, sa'an nan suna ci gaba da kula da wasu 30.
Yau mun taru saboda bikin, zan iya cewa biki kenan, biki ake kiransa, amma kambamawa da taro na faɗakarwa jama'a dangane da illoli da yake tattare da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. To wannan rana rana ce wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe saboda ya zamana rana ne wanda ake tunatar da al'umman duniya gaba ɗaya haɗurori da suke tattare da wannan mugunyan ɗabi'a. An tsaida, an ware ranar 26 ga watan Jun na kowane shekara ya zamana rana ta musamman wanda za a yi taro na abin faɗakarwa da tunatar da juna dai game da waɗannan abubuwa.
A nan kuma an gurfanar da wani ɗan majalisar dattawan ƙasar nan a gaban kotu bisa zarginsa da kai wani yaro ƙasar Birtaniya da zammar cire masa wasu sassan jiki. Ike Ekweremadu mai shekaru 60 da matarsa Beatrice Nwanneka Ekweremadu mai shekaru 55 sun gurfana a gaban kotun majistare ta yankin Uxbridge da ke yammacin London a ranar Alhamis. An miƙa wa gidan kula da ƙananan yara yaron mai shekaru 15 da ake zargi an kai shi London ne domin cire masa sassan jiki. Rundunar 'yan sandan birnin London ta ce hukumomi suna yin iya bakin ƙoƙarinsu domin kula da shi. Kotun dai ta saurari karar da ke cewa Mr. Ekweremadu, wanda ɗan siyasa ne kuma lauya, ya taɓa zama mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan. Kotun ta ji cewa za a iya ko kuma ba za a iya ci gaba da tuhumarsa ba sai an nemi izinin Attorney General saboda batun ya shafi hurumin kotun. Mai shigar da kara Damla Ayas ya shaida wa kotun cewar game da waɗannan zarge-zarge da ake wa waɗannan mutane ana buƙatar izinin Attorney General, kuma kotun tana buƙatar kwanaki 14 wajen samun wannan izini. Kotun ta majistare ta ji cewa an aikata kusan ɗaukacin laifukan da ake zargi Sanata Ekweremadu da matarsa da su ne a ƙasar Birtaniya. A halin yanzu dai an tsare sanatan da mai ɗakinsa har sa'ilin da za su sake gurfana a gaban kuliya a ranar 7 ga watan Yuli. Nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa hukumar kula da sufurin jiragen ƙasar na NRC ta tara sama da naira biliyan 5 a matsayin kuɗin shiga daga fasinjojin jirgin ƙasa. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora inda hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce ta samu kuɗin shiga sama da naira biliyan 5 daga kuɗaɗen da fasinjoji ke biya a shekarar 2021, a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasar nan NBS. Wa hakan dai na kunshe ne a cikin alƙalman da hukumar ta NBS ta fitar na sufurin jiragen ƙasa a shekarar 2021 a ranar Laraba, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar nan ya ruwaito. Rahoton ya bayyana cewa kuɗaɗen shigar da aka samu sun zarta na shekarar 2020, inda aka samu naira biliyan 1 da miliyan 750. NBS ta ce an samu ƙarin kuɗaɗen da kaso 226 da ɗoriya kenan a cikin 100.
Har ila yau, NBS ta ce fiye da fasinjoji miliyan 2.700 ne suka yi amfani da jirgin ƙasa wajen yin tafiye-tafiye a shekarar 2021, idan aka kwatanta da miliyan 1 da aka samu a shekarar 2020, wanda ya karu da kaso 166 da ɗoriya cikin ɗari. A wani labarin kuma, rahoton ya nuna cewa sama da tan 168,301 na kayayyaki aka yi safararsu a shekarar 2021 fiye da 87,440 da aka yi a shekarar 2020, wanda ya nuna karuwar hakan da kaso 95 da ɗoriya a cikin ɗari. A nan ma babban bankin Najeriya CBN ya ce ƙananan manoma kimanin su 31,666 ne suka ci gajiyar shirinsa na ba da lamuni da darajarsa ta kai naira biliyan 5 da miliyan 220 a ƙarƙashin asusun bayar da lamuni na aikin gona mai taken ACGSF, duk da cewa manoman da ke cin gajiyar shirin sun yi kira da a ƙara musu yawan kuɗin lamunin. Shirin na ACGF shirin lamunin manoma ne da Babban Bankin Najeriya wanda aka kafa a cikin shekarar 1977. An yi shi ne domin taimakawa wajen samar da kuɗaɗe ga manoma a ƙasar nan. Da yake jawabi a yayin bikin karrama manoman da suka ci gajiyar shirin wanda aka gudanar a ɗakin taro na bankin CBN da ke Lagos, muƙaddashin mai kula da reshen bankin Apex Nnaemeka Okunyerewa shi ne ya bayyana cewa duk da ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta a baya-bayan nan, ta ci gaba da tabbatar da samar da hanyoyin ba da lamunin kuɗi da za a iya amfani da su wajen gudanar da aikin gona. Ya ce a ƙarƙashin shirin na CBN ya ba da lamunin wato lamuni har sau 31,666 wanda darajarsa ta kai naira biliyan 5 da miliyan 920 a shekarar 2021. Ya bayyana cewa an ba da lambar yabon ne domin karrama waɗanda suka shiga cikin shirin da suka nuna ƙwazo da himma wajen bunƙasa Najeriya ta fannin aikin gona duk da ɗimbin ƙalubalen da take fuskanta. Yanzu kuma sai ƙetare, inda rundunar jami'an tsaron ƙasar Kamaru ta tsare ke tsare da akalla mutane 10 a yankin arewacin ƙasar waɗanda ake zargi da zama mambobin fitattun gungun masu satar mutane. Laftanar Kanar Saji Ngwetna, shugaban rundunar jandarman na ƙasar, ya sanar da shaida manema labarai cewa ana tsare da mutanen da ake zargi ne a Fitowa, wani gari da ke yankin da ya yi ƙaurin suna wajen fama da matsalar garkuwa da mutane. A bayanin nasa, Ngweta ya ce akalla mutane 10 aka kama a samaman da rundunar ta kai maɓoyarsu, kuma kawo yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Bayaninsa zuwa ga manema labarai, shugaban ya kuma kara da cewa samaman da dakarunsa suka kai na ɗaya daga cikin matakin kawo ƙarshen matsalar satar mutane da ke addabar yankin, wanda a halin yanzu ke ƙara tsananta ganin yadda tun da fari tun a farkon shekarar nan batun karɓar kuɗin fansa ya ƙara tsananta. Wannan dai na nuna cewa matsalar yin garkuwa da mutane na ci gaba da yin kamari a ƙasashe da dama na nahiyar Afirka, kuma a mafi yawan lokuta ana yin haka ne domin neman kuɗin fansa. Nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa sojojin Isra'ila ne suka kashe sananniyar 'yar jaridar nan ta gidan talabijin na Al Jazeera, Shireen Abu Akleh. Mai magana da yawun majalisar ta ce wani bincike mai zaman kansa da suka gudanar akan harbin na ranar 11 ga watan Mayu ne ya tabbatar da hakan. An kashe Shireen Abu Akleh ne a yayin da take kawo rahoto akan ayyukan Isra'ila a gabar yamma na kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Kuma tun a sa'ilin ne Falastinawa da gidan jaridar na Al Jazeera suke zargin dakarun Isra'ila da harbe ta da gangan. Sai dai Isra'ila ta ce ya yi wuri a iya zargin su da aikata kisan. Duniya dai ta yi tir da Allah wadai da kisan 'yar jarida mai shekaru 51, duk kuwa da tana sanye da rigar kariya daga harsashi da kuma hular kwano da ke nuna alamun cewar 'yar jarida ce. Da take magana da 'yan jaridu a Geneva, Ravina Shamdasani ta ce ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gano cewa harsashin da ya kashe Shireen Abu Akleh da wanda ya jikkata abokin aikinta Ali Samudi ya fito ne daga dakarun Isra'ila. Sai dai Isra'ilan ta ce tana kan gudanar da nata bincike a kan kisan, kuma duk da ta gano cewa harsashin bindigar soja ne ya yi harbin, to amma tana buƙatar a bata harsashin da ke hannun Falastinawa domin ta kammala bincike. Sai dai gwamnatin Falastinin ta ce ba za ta ba da harsashin ba Don bata amince da Isra'ila ba. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda Najeriya ta koma ta 31 a jerin ƙasashe mafi kwarewa a harkar ƙwallon kafa da hukumar ƙwallon kafar duniya ta fitar. Hakan da yana zuwa ne duk wadda tawagar ta Super Eagles ta lallasa Sao Tome da Principe da ci 10-0 a wasan share fage na gasar cin kofin nahiyar Afirka. Sai dai Super Eagles, wacce ta naɗa sabon kociya wato Jose Peseiro, ta ci gaba da zama ta huɗu a nahiyar Afirka. Najeriya ta fara wannan shekara ne a ta 32, ta samu ci gaba bayan da ta dawo ta 30 a watan Maris kafin ta ƙara sauka zuwa ta 31 a jadawalin na FIFA. Senegal, wacce ita ce ta ɗaya a nahiyar Afirka, ta dawo ta 18 a teburin duniya daga ta 22 a watan Maris. Sai dai Brazil ta ƙara baiwa Belgium rata a matsayinta na ta ɗaya, a yayin da Argentina ta sako da Faransa daga ta uku. A nan kuma Barcelona ta kammala cinikin dan wasan Bayern Munich da ƙasar Poland kuma mai kai hari Robert Lewandowski dan shekaru 31 a kan fam miliyan 34, inji jaridar Telegraph. Kaftin ɗin ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 37 yana nuna damuwa akan musayar 'yan wasa a ƙarƙashin jagorancin sabon manajan club ɗin Manchester United Erik ten Hag, tare da tunanin barin Old Trafford, inji jaridar Record ta ƙasar Portugal. Tsohon eja ɗin Neymar ya ce ɗan wasan gaba na Brazil mai shekaru 30 yana mafarkin wata rana ya zama zakaran gasar Champions League a Paris Saint-Germain, ba kuma zai gajiya ba har sai mafarkin nasa ya zama gaskiya, inji jaridar Goal ta ƙasar Spaniya. Dan wasan tsakiya na ƙasar Denmark Christian Eriksen mai shekaru 30 na duba yiwuwar komawa Manchester United ko ci gaba da kasancewarsa a Brentford, inji jaridar Sky Sports. Dan wasan tsakiya na Manchester United da ƙasar Faransa Paul Pogba mai shekaru 29 yana da yarjejeniyar komawa Juventus ba tare da ko sisin kwabo ba, inji jaridar Sky ta ƙasar Italiya. Chelsea za ta kara da Manchester United da Ajax da Brazil kan dan wasan winger, wato dan wasan na winger Antony, bayan tattaunawa da wakilan dan wasan mai shekaru 22. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.